رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Sati da ya gabata muna magana akan tarihin wani babban sahabi da ake kiransa Umairu bin Sa'adin, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda mun yi bayani, Umairu ya taso ne a gidan da ba na mahaifinsa ba. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyar shi ta yi aure, ya taso a matsayin agola kamar yadda Hausawa suke faɗa. Wannan miji na mahaifiyarsa ya girmama shi, ya ɗauke shi kamar ɗan da ya haifa. Haka shi ma ya girmama uban kamar shi ya haife shi. Wanda haka ake so idan Allah ya baka wato mata ta zo da ɗan da ba naka ba, to kai iya ƙoƙari ka girmama shi, ka kula da shi kamar yadda za ka kula naka ɗan. Ita kuma ta kau da kai, kada ta nuna cewa ba ɗanka ba ne, baka isa ka yi masa hukunci ba. To mun yi bayani har zuwa lokacin da wasu matsaloli suka faru tsakaninsa da mijin babarsa. Yau kuma za mu tashi rayuwarsa lokacin da ya girma. Wancan rayuwarsa ce lokacin da yake da ƙuruciya. Malam ya ce wa qafna anifan ala suratin faddatin wadi'atin min hayati sahabil jalil Umair bin Sa'ad fi sigarihi. Malam ya ce mun tsaya a tarihin sahabi mai girma Umair bin Sa'adin a rayuwarsa ta yarinta. Na ka fata alo na kifl ana ala surati ra'iatin mushrikatin min hayatihi fi kibarihi. Dan haka yanzu kuma za mu ɗora akan tarihin rayuwarsa a lokacin da ya girma. Wasa tajiduna anna surata thaniyata lan taqilla anil ula jalalan wa baha'a. Wannan bayani na tarihinsa na biyu bayan ya girma, to za ku ji shi ma yana cike da girma da buwaya da kuma kwarjini na shi wannan sahabi mai daraja. Kai tsaye malam ya ce, kana ahlu Himsa shadidat tazammuri fi wulatihim. Akwai wani gari da ake kira Himsa. Gari ne wanda musulunci ya ci shi da yaƙi ya zama garin musulunci. Na haka a bisa al'ada duk garin da aka ce yana ƙarƙashin kulawar musulunci, to halifan musulmi yakan tura gwamna wanda zai zama shine mai mulki a wannan gari, mai hukunci, mai jagorantar dukkan al'amuransu na addini da kuma al'amuransu na zamantakewa. To mutanen Himsa mutane masu yawan ƙorafi, kamar yadda mutanen Kufa suke da ƙorafi, har ma ana kiran Himsa ana ce mata Kuwaifatu Sugura, wato ƙaramar Kufa, saboda mutanen Kufa ba a iya musu. Duk inda aka ce ga wani gwamna an kai musu, sun dinga kawo ƙorafi kenan. To su ma mutanen Himsa haka suke. Shi yasa malam ya ce kasir shakawa, masu yawan kai kuka, minhum daga gare su. Fama ja'ahum min walin illa wajadu fihi uyuban. Ba taɓa sa musu wani shugaba ba da zai zama gwamna ko shugaba a gurinsu sai sun samo wasu laifofinsa, aibobinsa sun faɗa. Wa ahsaw lahu zunuban, sai sun faɗi wasu laifukansa. Wa rafa'u amrahu ila khalifatul muslimina, sai sun kai al'amarinsu suna kokawa da shi zuwa halifan musulmai. Wa tamannau alaihi an yubdilahum man huwa khairun minhum. Za su ringa fata a canza musu wanda ya fi shi, kullum aikin su kenan. Na haka fa azama da Faruq ridwanullahi alaihi an yab'asa alaihim biwalin. Daga nan sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya nufin zai aika musu da wani gwamna ko shugaba la yajiduna fihi mata'anan, wanda ba za su samu abin da za su soka a tare da shi ba, saboda kyan halinsa da tsoron Allahnsa. Ina jin annabi mun yi tarihin daga cikin sahabbai akwai Sa'id bin Amir al-Jumahi, wanda shi ma ya yi gwamna a Himsa, wanda suka kawo Ƙaransa har sai na Umar ya je saka faɗi wasu abubuwa guda huɗu da yake yi, kuma duk gaba ɗaya kowanne ya faɗi dalilansa. A taƙaice dai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan kukan nasu da suke yawan yi akan shi ba wani abu ne na damuwa ba. To haka sai na Umar ya ga cewa bari ya aika masa da mutumin kirki wanda yake ganin ba za su samu wata makusa ko masoka a tare da shi ba. Wala yarawna fi siratihi muqmizan, ba za su samu wani abu a cikin rayuwarsa wanda za su kawo tsokaci na gyara ko su ce bai daidai ba. Wa ala ragami min anna Umairan kana idzaka yadribu fi ardil jazirati. A daidai wannan lokacin shi kuma Umairu dan Sa'adin ya tafi cikin wato jaziratul Arab a biladi Sham, garuruwan Sham, ala ra'as jaishi da gazi fi sabilillah, yana jagorantar runduna da suke yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Fa yuharrirul mudna wa yudukkal ma'aqila, yana ƴanta garuruwa, yana shigar da musulunci. Wa yuqdi'ul qaba'ila wa yuqimul masajida, yana shigo da ƙabilu cikin musulunci, yana kafa masallatai fi kulli ardin wada ta qadamahu, a duk ƙasar da digadigansa suka taka, to zai mai da wannan ƙasa ta musulunci ya gina musu masallatai a cigaba da bautar Allah. Ala ragami min zalika faqad da'ahu amirul mu'minin wa ahida ilayhi bi walayati Himsa. A daidai wannan lokaci Sayyidina Umar amirul mu'minin ya gabatar da shi, ko kuma ce ya sa shi ya zama shine gwamna a Himsa. Wa amarahu bi tawajjuh ilaiha, ya umarce shi kawai ya juya ya tafi Himsa ba tare da ɓata lokaci ba. Fa'aza ana al'amri ala kurhin minhu li'annahu kana la yusiru shay'an ala al-jihad fi sabilillah. Bai ji daɗin wannan shugabanci da aka bashi na Himsa ba, saboda shi a rayuwarsa ba abin da yake so sai yin jihadi don Allah, ya shiga ya ta yaƙi fi sabilillah shine abin da yake so. To shi ma wannan burin nasa yana cikin ya kuma aka ce ai ya tafi ya zama gwamna. Yanzu kaga inda a ce ni ne ko kai kana yawon jihadi, aka ce ai ka sauka ka je ka zama gwamna a Kano ko a Kaduna, yaya? A sai ga an fara rubuto wasiƙun taya murna, ka zama honorable. Da ma shi baya son wannan, shi abin da yake so shine ci gaba da yaɗa kalmar Allah. Na haka balaga Umairun Himsa fada annasa ila salatin jami'atin. Dan haka da Umairu ya isa Himsa, sai ya kira mutane zuwa sallah ta haɗuwa. Kun san zamanin manzon Allah idan wani abu ya faru, ko ba lokacin sallah ba ne, sai a kira sallah. Da mumine sun ji kiran sallah, ko da tsakar rana ne ko da safe, to an san annabi yana kira. To da haka wannan al'ada ce wadda har bayan manzon Allah ana yin haka. Da haka sai ya kira mutane gaba ɗaya, aka zo aka haɗu, aka yi sallah. Walamma qudiyatis salatu khadaban nasa, bayan an gama sallah yau mutane huɗu ba, fahamidallah wa asna alaihi, ya gode wa Allah, ya yabo a gare shi, wa salla ala nabihi Muhammadin, ya salati ga manzon Allah sallama, sun maƙala, sannan ya ce: ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, innal islam hisnun mani'un, hakika musulunci wata katanga ce mai hana a shigo cikinta da wani mugun abu, wa babun wasiƙun, sannan ƙofa ce amintacciya. Sai ya ce wa husnul Islami al'adalu, amma katangar musuluncin nan shine adalci. Wa babuhu, ƙofar musuluncin da na ce muku wasiƙun amintacciya ce, alhaƙu, shine gaskiya. Fa'iza dukkal hisnu, idan aka ɓalla wannan katangar ko wannan ganuwar, wa huddama da babu, aka karya wannan ƙofar, ustubiha hima hazad dini, to an halatta ko an buɗe wato iyaka ta wannan addini. Bi ma'ana da zarar musulmi sun bar gaskiya, sun bar yin adalci, to daga nan fa kowa zai iya shigowa ya abin da ya ga dama a cikin musulunci, kamar da yadda muke yanzu. Amma idan an tsaya da adalci, an riƙe gaskiya, to insha Allahu ba wanda zai shigo ya ainihin cutar da addinin Allah. Ba kuma addini ba, ko kai kanka idan ka zama mai adalci a gidanka da unguwarka da jama'arka da tsakaninka da al'umma, ka zama mai gaskiya a cikin al'amuranka gaba ɗaya.
Kana shadidal khashyati ala wulati. Daga nan sai na Umar sai zato ko kuma wato shakku ya kama shi, domin yana jin tsoron wato shugabanci yana da fitina min fitnatul imarati. Duk wanda ya tura a matsayin shugabanni yana jin tsoron kada su samu fitina Ainihin shugabanci, domin ga ta cika shekara guda bai aiko ba, aiko da komai daga baitul mali ba, sannan ba aiko da ƙorafi zuwa gare shi ba. To yana tunanin ko dai ya dirmiya ne a cikin ruwan demokuraɗiyya, shi sa aka ji shiru. To yana jin tsoron kada haka ta kasance. Na haka fala ma'asumin inda hu ghayr rasulullah, babu wani ma'asumi wanda baya laifi in ba manzon Allah ba. Na haka yana zaton abu gashinsa yayi tsawo saboda ba a ciki, jikinsa ya yi butu-butu, ya rame saboda wahala. Fama kada ya bulugu Umair al-Madinata hatta kana wa zaharat alaihi wa asa'u safar, wato wahala tafiya ta bayyana a gare shi. Da kada Umairu ala amirul mu'minin Umar bin Khattab, Umairu ya shigo wajen shugaban mu'minai Umar bin Khattab, ala kara masa yadda. Wani hisha da Faruq min halatihi wa qala, sai na Umar Faruq sai ya mota ya firgita saboda halin da ya gani Umairu yana ciki, hali na wahala, ya rame ya zama iri. Wa qala, sai ce: ma bika ya Umair, me yasa ne ka ne haka ya Umair? Fa qala, sai ce: ma bi min shay'in ya amir, ba abin da ya same ni. Fa ana sahihun mu'afan bihamdillah, ni lafiyayye ne, lafiya ta kalau da godiyar Allah. A hamilu ma'i duniya kullaha wa ajruha min qarnaiha, na taho ne na ɗauko duniya gaba ɗayanta, na jawo ta daga ainihin ƙahohunanta gaba ɗaya. Faƙal, sai na Umar ya ce: wa mamma aka yi na duniya, me yake tare da kai daga duniya? Ya ɗauka dukiyar da ya tara daga baitul mali ita ce ya kwaso ya taho da ita. Wa huwa yazunnu annahu yahmilu malan li baitul mali muslimin, abin da ya zato kenan dukiya ce ta baitul mali muslimin. Faqala, sai ce: ma'i jarabi wa qad wada'tu fihi zabi, sai ce a jakata ce wanda na zuba guzirina a ciki na abin da zan ɗan dinga ci ina sha. Wa ma'i qas'ati aqulu fiha, sai kuma ɗan akushina da nake ci a cikinsa. Wa aghsilu alaiha, wanda nake yin wanka, ra'asi kai na wasu ya da tufani da ita. Wa ma'i qaryatun li wudu'i, sai kuma ɗan abin aulata, wa sharabi, da kuma abin sha na ɗan kofi kenan. Summa inna dunya kullaha ya amiral mu'minin taba'un li mata'i haza, sai ce ya sarkin mu'minai, duniya gaba ɗayanta tana bi ne ga ɗan wannan amfanin nawa. Wa fadalatan la hajata li, sauran abin da ya rage na duniya ban da buƙata zuwa gare shi. Wala li ahadin gairi, ko kuma wani na ba na buƙata fiye a cikin ta. Wa'annan abubuwan da na faɗa ma, ɗan ƙoƙo na ko akushi da nake yin wanka in ci abinci da yar jakata ke guzurina, ita ce duniyar tawa gaba ɗaya kawai, kuma ba na buƙatar komai bayan wannan. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: wa hal ji'ta mashiyan, ka taho ne da ƙafa? Ƙala: na'am ya amiral mu'minin, haka ne ya amiral mu'minin. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: amma uɗita min al-imarati dabbatan tarkabuha, shin me yasa ba su baka dabbar da zaka hau ba? Faƙala, sai ce: hum lam yu'dini, lam yu'duni wa ana lam adlub minhum, ba su bani ba, ni kuma ban nemi su bani ba. Subhanallah. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: wa aina ma ataita bihi min baitul mal, ina abin da ka zo da shi na baitul mal? Faƙala, sai ce: lam ati bi shay'in, ban zo da komai ba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: walima, saboda me? Faƙala, sai ce: lamma wasaltu ila Himsa, lokacin da na isa Himsa, jama'atu sulaha a ahliha, na tattara mutanenta, wa wallaituhum jam'a fai'ihim, na wato dora musu ko na jagorantar da su akan tara dukiyarsu. Fakanu kullama jama'u shay'an, duk lokacin da suka haɗa wani abu da gare shi, istashartuhum fi amrihi, sai nemi shawarar su ya za a yi ita. Wa wada'atuhu fi mawadi'i, sai in sa komai a mahallinsa. Wa anfaqtuhu ala almustahiqina, sai in ciyar da ita akan wanda suka cancanta minhum daga cikin su. Mun ga wannan shine shugabanci ba na gari. Jiran ya zo daga Abuja, to sai a tara mai shawara. Me kuke so a yi? Kuma a ƙa'ida ba ka aiki, tunda 'yan majalisar nan suna zaman wakilcin mu ne. Amma inda matsala take, sun fi wakilcin aljihunansu. Domin a ƙa'ida ya kamata a ce a kowace mazaɓa akwai wani ofis na wakilinku Ko wanda yake a federal ko wanda yake a state, wanda za ku dinga kai koke-koken ku. In an zo aiki ku ce kuna son aiki kaza, aiki kaza, shine ka'idar shugabanci. Amma yanzu shugabanninmu suna abin da su suke so ne, ba abin da talakawa suke so ba. Kana buƙatar hanya a garinku, sai a ku da sama a cikin birni, ko ku hau ko kar ku hau, su dai za su hau, saboda su ne ba su son gosulo ko sun fi son zo su wuce da gudu. Kar ka dama ba ka da komai, ba ka da kowa ba, ba ka gaggawa, ko da gosulo ko ba gosulo za ka ba hankali. Ina fata ana ganewa. Da haka to shi Umairu abin da yake kenan, in ya tara mutane an kawo baitul mali an tara kuɗi, sai shi to me za a yi shi? Sai to akwai buƙata a yi kaza, akwai buƙata a yi kaza, shikenan sai a gabatar, shikenan sai wani watan kuma an samu wani kuɗin. Allah ba mu dace. Dan haka faƙala Umar likatibi, sai Umar ya faɗa ga sakatarensa, ya ce jaddid ahadan li Umairin ala wilayati Himsa, ka ƙara rubuta jaddada mashi shugabancin Himsa, ya ƙara komawa ya zama gwamna. Faƙala Umar haihata, Umar ya ce a'a, Allah kiyaye, ya nisanta, ba ni ba wani shugabanci. Fa inna zalika shay'un la uridu, ce wannan wani abu ne da bana buƙatar shi. Walam a'mala laka wala li ahadin ba'adaka ya amiral mu'minin. Ba zan sake yi maka irin wannan aikin ba. A bayan ka ma kuma ba zan yi wa wani ba ya kai shugaban mu'minin. Sun masta'adanahu bi zahabi ila qaryatin fi dawahil Madinati. Sai ya nemi izinin Sayyidina Umar ya mishi izini ya tafi wata alƙarya, wani ɗan ƙauye a gefen Madina. Misali kamar a ce ana Kano, sai za a yi izini in koma Ɗanbatta ko in koma Gwarzo misali. Shikenan ya ce zan tafi, fa azina lahu, sai Sayyidina Umar ya mishi izini. Lam yamdi ala zahabi Umair ila qaryatihi waqtun tawilun. Sayyidina Umairu bai daɗe da tafiya ba, hatta arada Umaru an yaktabira sahibahu, sai Sayyidina Umar yake son ya gwada shi, ya jarraba shi. Wa an yastawsiqa min amrihi, fa qala li wahidin min thiqatihi du'a al-harisa. Yana son ya gwada shi domin ya ga yaya amincinsa yake, yadda yake zaton gaskiyar shi da amana shi, yaya abin yake ne. Shin ko kuma dai iya cin hatsi ne? Ka san akwai wanda a zahiri zai nuna maka shi mai gudun duniya ne, amma a baɗini kuma tantiri ne. Ana samun haka ko? To saboda adam ba shi tabbas. Wani za ka samu a fili mutumin kirki ne, amma a ɓoye tantirin mara mutunci ne, Allah ya kiyaye. To shi yana son ya jarraba shi. In ɗalaka Harisu, za ka sai kira Harisu a cikin makusantan shi Sayyidina Umar. Ya ce Harisu, ka tashi ila Umair bin Sa'ad, zuwa Umair bin Sa'ad can wannan ƙauyen da yake gefen Madina. Wa anzil bihi ka annaka dayfun, ka sauka gurinsa kamar kai bako ne. Fa in ra'aita alayhi asara ni'matin fa ud kama ataita. Idan ka je ka same shi a cikin alama sai yana cikin ni'ima da jin daɗi, to ka dawo kamar yadda ka je. Wa in wajadta halan shadidatan fa ati hazihi dananir. In ka same shi a cikin kuma hali na tsanani na talauci, to ka bashi wannan dinarori. Wa nawalahu suratan fiha mi'atu dinar. Sai bashi jaka, a cikinta akwai dinari guda 100. Dinari 100 nan idan muka yi lissafi kamar yadda muka yi lissafi satin da ya wuce, a sadaki ana cewa nisfu dinarin ko rabin dinari shine sadaki. To kaga dinari ɗaya in ka ce rubu'i, yanzu ana biyan sadaki 100,000 abin da ya sama. To kaga rubu'i ne, to sai ka ɗauka dinari ɗaya ka naira 400,000 ko? To 400,000 sau 100 nawa kenan? Kaga miliyoyin da ɗan yawa ko? To sa haka ya bayar sai a kai mishi. Dan haka in talaka Harisu hatta balaga qaryata Umayr bin Sa'ad, Harisu ya tashi ya tafi wato alƙaryar ta Umayr dan Sa'ad, fasa'ala anhu, sai ya tambaye shi, fadulla alaihi, ya nuni a gare shi, faqala falamma laqiyahu, lokacin da ya gamu da shi, qala assalamu alayka wa rahmatullah, sai ce assalamu alayka wa rahmatullah. Faqala Umayr, Umayr ya ce wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, min aina qadimta? Ya amsa masa sallama ce daga ina ka taho? Faƙala sai ce min al-madina ce, daga Madina. Faƙala Umayr, Umayr ya ce kaifa tarakta al-muslimina, ya kaban musulmai? Faƙala bi khairin, ya ce lafiya lau, suna cikin alkhairi.
Faqala Umair kaifa amirul mu'minina, ya ce ya kuma shugaban mu'minai sai na Umar? Faqala sahihun salim, yana lafiya kalau cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Faqala Umair, sai Umar ya ce alaysa yuqimul hududa, shin bai kasance yana tsaye da haddodi ba? Qala bala, sai ce yana tsaye da haddodin Allah. Yace wala qad daraba ibnan lahu shi ataha, ya masa an da kidansa saboda alfasha da yayi. Akwai ɗaya daga cikin wato ‘ya'yan Sayyidina Umar, Allah ƙara musu yadda, wanda ya tafiya wani gari, a hanya ƙishirwa ta kama shi, ya biyo ta gidan wasu Yahudawa, yana jin ƙishirwa, sai suka ba shi giya a matsayin mai ruwa. Misali kai ne ka taho kana jin ƙishirwa, sai aka baka lemo ko a baka soɓo ko wani abu mai kama da haka, ga ƙishirwa kuma ga shi mai sanyi, kai baka san komai aka sa a ciki ba, me za ka yi? Sai sha. Naka sai ya sha wannan abu ya kwankwada ya ƙoshi, tsimi ne amma giya ce. Bayan ya sha kuma sai ya bugu, yana cikin tafiya a hanya sai faɗa wani gida, sai samu wata yarinya a kwance, kawai sai faɗa kan ta amfani da ita. Ashe daga wannan ta samu ciki. Shi kuma da ya watsake bai ma san yayi ba, ya koma gida ya ci gaba da harkarsa. A kwana tashi iyayen yarinya suka gane ta samu ciki, kuma suka gane wane ne dan Sayyidina Umar. Na haka suka biyo sawu suka zo har wajen Sayyidina Umar, suka ce mishi ai ga ɗanka ya wa ɗan suke kaza kaza. Da farko ya musa, daga baya suka yi mishi bayani sai ce lallai an yi haka, ya je gurin Yahudawa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ya tashi ya ga alama kaza a jikinsa da sauransu. Na haka sai na Umar sai ce to a mishi haddi na bulala 100 kamar yadda musulunci ya faɗa ko fajlidu kullu wahidin minhuma azaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, a musu bulala 100, wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah, kada a tausaya musu. Da haka aka fito da ɗan, mutane suna cewa ɗanka ne fa kaza, ce a ai wannan Allah ne ce. Aka fara zabga mishi bulala, akwai wani ce mishi Muflihu, an gane ko ƙaƙƙarfa ne shi yake duka, bayan yanzu da ake akwai tuba ƙanana ɗaya biyu kamar wasan yara, a'a duka ake tsakani da Allah. Aka ce aka yi mishi bulala 10 ya jigata, aka yi 20, aka yi 30 ya suma. Sai na sai ci gaba da dukansa, aka dinga dukansa, aka yi 40 ya suma, aka ce ya ƙyale shi, ya farfaɗo ya ce ci gaba. Aka ƙara dukan shi aka kai 50, ya ce ya babana ka tausaya mu, ya ce ban tausaya maka ba, sai idrib ya Muflihu, ya ci gaba da dukansa, aka kai 60, aka kai 70, kai a ƙarshe dai kan a gama 100 ya mutu, kuma ɗan sai na Umar. To shine sai shi Umairu yake da Harisu yake ba Umairu labari da kake tambaya ta yana tsaye da haddodin Allah, sai to ai ɗansa ma ya sa an dake shi. Faƙala Umairu, sai Umairu ya ce Allahumma ya Ubangiji a in Umar, Allah ka taimaki Umar, fa inni la a'lamuhu illa shadidal hubbi laka, domin ni ban san shi sai yana tsananin soyayya a gare ka. Aqama Harisu fi liyafati Umair bin Sa'ad salasa layali. Harisu ya zauna a matsayin baƙo ga Umairu kwana 3. Fakana yakhruju lahu fi kulli lailatin qursan min ash-sha'ir. A kowane dare yana zuwa mashi da abincin da aka yi daga sha'ir ya kawo mashi kowane dare. Falamma kana al-yawm salisu, lokacin da rana ta uku ta kasance, fa qala lil Haris rajulun min al-qawm, daga cikin mutanen Umairu sai wani ya zo ya samu Harisu, sai ya ce mashi laqad ajhatta Umairan wa ahlihi, hakika ka wahalar da Umairu da iyalinsa. Falaysa lahum illa hadha al-qurs allazi yusirunaka, ba su da komai sai wannan abin da suke kawo maka kana ci, suna zaɓin su baka, su kuma su haƙura. A kwana uku nan ka wahalar su, kai kana ci su kuma suna haƙura, a yunwa da yunwa suke kwana. Ba kuma Umairu ne faɗa mishi ba, a'a wani ne ya zo yake kamar ka yi baƙo, ka shiga gida sai wani ya zo ya dinga ce wannan baƙon kaza kaza, to irin haka ne. Ina fata ana gane. Wa qad abarra bihim al-ju'u wal juhd, haqiqa wato wahala da yunwa ta cutar da su. Fa in ra'aita an tatahawwala anhum ilayya fa fa'al, idan ka so Ina son ka rabu da su ka dawo guri na ka sauka. Saboda wannan kwana uku sun jigata. Inda zalika akhraja al-Haris dananiyar wada fa'a ila Umayr. To a wannan lokacin da sai na Umar ya ce mishi ne, ya ce in ya same shi a cikin yalwa da ni'ima ya dawo, in ya same shi a cikin kunci ya ba shi dinari 100. To za a ya same shi a kunci ko da talauci na sai ɗauko wannan kuɗin. Faƙala Umair, Umair ya ce ma hazihi ne kuma wannan? Faƙala Harisu, sai ce Harisu ya ce ba asa bika ilaika ba asa biha ilaika amiral mu'minin. Sarkin mu'minai shi aiko da ita zuwa gare ka. Faƙala ruddaha ilaihi wa aqra alaihi salam, aka mayar masa ka ce ina gaishe shi. Wa qul lahu la hajata li Umayr biha. Ka ga masa Umairu ba shi da buƙata ga wannan. Kuna ji ba a ci. Cewa sarkin mu'minai a gaishe shi banda buƙatar sa. Wato wannan mutanen imanin su daban ne. Amma akwai wani yana nan a zaune sai rinka cewa ai sahabbai ba su da kirki. Sannu kai mai kirki. Allah ya kiyaye. Saboda haka fasahat imra'atuhu, sai matarsa ta yi magana, wa kanat tasma'u ma yaduru baina zawjiha wa dayfi, domin tana jin abin da yake faruwa tsakanin baƙon baƙo da mijinta. Wa qala, ta ce khudha ya Umayr, ka karɓa ya Umayr, fa in tajta ilaiha anfaqtaha, idan ka karɓi wannan dukiyar za ka ciyar da ita, za ka ciyar. Wa illa, idan ma baka ciyar da mu ka ci ba ka ba mu, wa za'ataha fi mawadi'iha, ka dora ta a bigiranta. Ina fata ana gane, ma'ana ka sa ta a inda ya dace. Fal muhtajuna huna kasirun, mabukata suna da yawa a wannan garin namu. Balan ma sami al-Haris qawlaha, lokacin da Haris ya yi magana ta, alqaddana nira bayna da Umayr Mansar, ko sai jefa mishi dinara da jakar gaba ɗaya, sai juya ya tafi sai ya ƙyale shi. Tunda ya san zai ba shi hannu da hannu ba karɓa zai ba. Ina fata ana gane. Da ma dai muna nan wani je mana miliyan 10 mu gani. Ana da liman za a yi wawa. Allah ya kiyaye. Ana wannan masifa da ake ciki. Ai wannan dai su sahabbai ne, manya ne. Amma a wannan zamanin ai ba zai yi ba. Saboda buƙatar da ake da ita, tunda ba tsada kai ba, ko ba kuma ba ta kai ba. Aka kama ka karɓa, fa kuluhu hani'an mari'a. Eh, su ma Allah saka musu alkhairi. Su ma matsayin su ne haka. Dan haka sai kenan sai ya juya. Fa aka za Umair, Umair sai ya ɗauki wannan kuɗin wanda ana fi surarin ya rinka sawa a cikin ambulan ko kuma a cikin yan jakunkuna. Walam yabit laylatu tilka illa ba'da an wazza'aha baina zawil hajati. Dare bai yi ba sai da raba dukiyar nan gaba ɗaya ga mabukata. Wa kassa minhum abna ash-shuhada. Ya'yan shahidai wanda aka shi iyayensa a wajen yaƙi ya rinka aika musu. Faqala halan shadidatan ya amir yawa adal Harisu ila Madinati. Harisu ya dawo Madina, faqala lahu Umar, sai Umar ya ce mishi ma ra'aita ya Harisu, me ka gani? Faqala halan shadidatan ya amiral mu'minin. Ina cikin hali mai tsanani. Faqala Umar, sai Umar ya ce a dafa'ata ilaihi dananir, ka ba shi wannan dinarori? Faqala na'am, sai ce eh ya amiral mu'minin. Faqala Umar, sai Umar ya ce wa ma sana'a biha, ya aikata da ita? Faqala la adri, har sai ce wala ban sani ba. Wa ma azunnuhu yubqi li nafsihi min dirham wahidan, amma ina zaton ko dirhami ɗaya ba zai aje a wurin sa don amfanin kansa ba. Faka da Faruku ila Umar ya kulu, sai Faruku sai na Umar ya ƙara aika mishi takarda ya ce iza ja aka kitabi haza, idan wasiƙa ta zo maka wannan, fala ta da'ahu min yadika hatta tuqbila alayya, kada ka aje ta sai ka juyo ka taho zuwa gare ni. Da ba ka ake idan shugaba ya maka aike ka zo, ko me kake za ka bari, ba magana. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce ko taqullaha wasu alaikum bisam'i wa ta'ati, ko ji da bi, wa in ta'amara alaikum abdun, ko da bawa aka ce shi shugaban ku, to ku bi abin da ya ce kawai. Ina fata ana gane. Dan haka tunda Allah annabi ya ce a bi shugabanni, to ba a saba musu.
Ba kamar mu yanzu, shi sa kuma ake cikin wahala. Su ma kuma shugabannin ba irin wanda za a bin ba ne. Domin shi shugaban da za a bi sai ya zama mai adalci. In zama mara adalci ko kuma azzalimi ko kuma da zai ɗora ka akan abin da yake na sabo ne, to ba za ka bi shi a nan ba. Amma matsayin shi na shugaba, ko kafiri ne ko arne ne, za ka yi mishi biyayya a matsayin shugaba akan hukunce-hukunce da ake yi, domin ba don shugabanci ba da ba za a zauna lafiya ba. Na aka tawajja Umair bin Sa'ad ila Madina, Umair ya taho Madina, wada kala ala amirul mu'minin, ya zo gurin sarkin mu'minin, fa hayyahu Umar, sai na Umar ya gaishe shi, wa rahaba bihi, ya maraba da shi, wa adna majlisahu, ya matso da shi masaukinsa, mazauninsa, sun maƙala, sai ce: ma sana'ata fi dananir ya Umair? Me ka aikata da dinarin da na aiko maka? Fa qala, sai ce: wa ma alayka minha ya Umar ba da ana kharajta li anha? Me ke gare ka kuma me ya dame ka da ita bayan ka riga ka fitar da ita ka bani? Fa qala: azamtu alayka an tukhbirani bima sana'ata biha, ina nufin dai ka ban labarin abin da ka aikata da su. Fa qala, sai ce: an dakhartuha li nafsi, na ɓoye ta, na tattara ta dan kaina, la an tafi biha fi yawmin la yanfa'u fihi malun wala banun, dan yi amfani da ita a ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Wata rana kenan? Ranar alkiyama. To kaga yana faɗa haka ya san sauran labari. Ina fata ana ganewa. Fada ma'at aina Umar, idanun sai na Umar suka fara zubar da hawaye, suka ringa zubar da hawaye. Wa qala, sai ce: ashhadu annaka min alladhina yusiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Na shaida kana daga cikin wanda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, suna zaɓin abin da suke so su ba wani su bar kansu, ko da suna da tsananin buƙata ga wannan abu. Sun ma'amara lahu bi wasqin min da'amin wa saubaini, sai a ɗauko abinci wusuƙi a bashi, sannan a bashi kuma tufafi guda biyu, kamar ka ce zannuwa guda biyu, tunda shine tufafinsa a lokacin. Faƙala Umair, sai Umair ya ce: amma ta'amu fala hajata lana bihi ya amiral mu'minin, amma abinci da ka ba mu ba mu da buƙata da shi. Faqad taraktu inda ahli sa'ain min sha'ir, domin ina da abinci mai yawa a gidana, har ya kai wajen kwano biyu. Kwano biyu gida sai ba shi da buƙata. Kai, wato wannan mutanen kana jin tarihin su sai ka ji kamar ba mutane ba. Kwano biyu ya ishe shi, ba shi da buƙata. In ya so kan su kare, Allah ya kawo. Haka bai karɓa ba. Sai ce: wa ila an na akulaha yaqulu Allahu azza wa jalla faqad ja'ana bi rizq. Idan mun cinye, Allah zai kawo mana wani. Ba masa ba ne. Sai ce: amma tufafi da kawo guda biyu, zannuwa, fa akhuzuhuma lil ummi fulani, zan karɓe ta saboda babar wani, ma'ana matar shi kenan. Faqad baliya thawbuha wa kanat ta'ara, domin kayan ta sun riga sun daddage, sun lalace, amma ta kusa zama tsirara ba kaya. Na ka ɗauki nan guda biyu kai mata. Mun san sahabbai mafi yawancin su wahala ka samu sahabin da yake da kaya kala uku. Kakaf sahabbai da wahala ka samu kaya kala uku, mafi yawanci biyu ne, wani ma ɗaya. Akwai wanda in zai wanki sai dai a razanin matarsa ya ɗaura, in ya yi wanki sannan ya sa nashi ya fita. Shi sa ci gaba da gode wa Allah. Allah ya kawo mana sauƙi, amma kuma kullum kuka muke yi. Allah ya ba mu wadatar zuciya. Lam yamdi tawil waqtin ala zalika liqa'i bayna al-Faruq wa sahibihi hatta azna Allah li Umayr bin Sa'd bi an yalhaqa bi nabiyhi wa qurrati aynihi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗe ba da wannan haɗuwa da suka yi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yi izinin Umar dan Sa'ad zai gamu da manzon Allah, ma'ana zai rasu kenan. Ba da an ɗalat ashwaquhu ila liqa'i, bayan ya tsawaita buri zuwa haɗuwa da manzon Allah. Domin su zamanin sahabbai kowa ka gani burinsa shine ya mutu ya ga manzon Allah. Shi yasa lokacin da Bilal yake rashin lafiya, yana cikin magagin mutuwa, yar shi tana cewa: ya karbata, ya bakin ciki, babana zai mutu. Sai ce yana cikin magagi fa, sai ya farfaɗo, sai ki da faɗa, kai ƙara faɗa, ki ce ya farhata, ya farin ciki, saboda yau zan haɗu da manzan Allah. Na haka mu ranar mutuwa a gurin mu ranar farin ciki ce, domin ranar haɗuwa da masoyi ce.
Mu ma Allah kai mana haka. Allah ka sa ranar mutuwar mu ta zama ita ce ranar farin cikin mu, ranar haɗuwar mu da shugaban mu Annabi Muhammad. Na haka fama ba Umairu bi dariqil akhirati wadi'an nafs. Sai na Umar a Umairu ya tafi ya wafati, ya koma zuwa ga Allah, bai ɗauki nauyin komai ba min a'malin duniya, daga nauye-nauyen duniya, wala ya kula zaharuhu aqtun min athqaliha. Duk wani nauye-nauyen duniya babu ruwan shi da shi, haka ya koma ga Allah. Amma ba laysa ma'ahu illa nuruhu wa hudahu wa war'uhu wa tuqahu. Ya tafi zuwa ga Allah ba abin da ke tare da shi sai haskensa da ya samu daga manzon Allah, da shiriyarsa da ya samu daga manzon Allah, da tsantseninsa da tsoron Allahnsa, su ne guzurinsa da ya tafi zuwa ga Allah. Falamma balaga da Faruku na'ayuhu wa shahal huzn fi wajhi, lokacin da Faruku sai na Umar ya labarin wafatin sa, ya yi bakin ciki sosai. Wa aka sarra asa fu'adahu wa qala, ya yi da ɗan damuwa sosai, sai yake cewa: wajidtu anna li rijalan misla Umayr bin Sa'ad. Na yi burin ina ma ina da wasu mutane mazaje irin Umairu ɗan Sa'ad, asta'inu bihim fi a'malil muslimina, su taimake ni a cikin ayyukan shugabanci na musulmi. Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ƙara musu yadda. Allah ka ba mu albarkacin su. Ya koma ga Allah, ya sadu da Allah, ya gama rayuwar shi lafiya. Yadda wannan mutane suka rayu lafiya suka gama lafiya, kuma Allah ka sa mu rayu lafiya mu gama lafiya. Barkan manzon Allah.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.